Zara kashi na 17. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Zara kashi na 16, mun tsaya ne a inda Zainul ya je neman ƙawar Zara Hafsat, yayin da ya tsaya ya ce sai ya ga inda za a tsaya. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. A bincikensa ne ya gano a inda suka tafi haɗuwa da juna, ashe aminiyar Zara ce. Allah ya sa ni ne mijinki, my Hafsat. Gudun da take shararawa ba ta ko ganin gabanta shine ya yi sanadin da sitiyari ya kubce mata ta doshi wani hanya mara yalwan mutane. Sai da motar ta yi tafiya mai ɗan tsawo sannan ta buga wata mota babba da ke ajiye a gefen hanya. A gaggauce jama'a suka kawo musu ɗauki, da ƙyar aka yi nasarar ciro su cikin jin mugun raunuka. Police suka yi jagorancin kai su asibiti. Rahila dai kai ne ya kuma kwancewa, kuma ga karaya a jikinta da dama. Abin ƙarin ban tsoro kuma shine tunda ta farfaɗo take ta ƙyalƙyala dariya tana tona wa kanta asiri. Ummanta sai kuka take yi don ta san ko me ya samu tilan 'yar tata ita ce sila, saboda ba ta kwaɓarta akan abin da ta so yi. Bata matsa mata ta yi ilimin addini ba, na zamanin ma da ƙyar ta mai da hankali har ta zama nurse, ta kuma ƙi yin aiki sai gantali a gari ta fi mai da hankali kamar leda. Kuka umman ta kuma fashewa da shi jin wai har ciki ta zubda sau biyu ba tare da ta taɓa sani ba a matsayinta na mahaifiya a gare ta. Haka dai ta yi ta yi wa kanta tonon siriri, abin kunya da takaici. Ita ko Lawisa ƙarfe ne ya karce mata fuska wanda sai da aka yi mata ɗinki, ga kuma karaya a cinyarta da hannun dama, abu dai babu daɗin gani. Ko da Ahmad ya dawo, direct side ɗin Abban Zara ya nufa cike da tarin fitina akan maganar son kai ziyara asalinsu da ta ce tana son yi. Duk suna zaune cikin falon sanda ya shigo. Ganin Abba da Umma Amarya ya sa ya yi saurin daidaita mood ɗinsa. Sunkuyawa ya yi har ƙasa ya gaishe su, daga nan ƙannensa suka soma gaishe da shi. Ita kam uwar gayyan ta ma ƙi yadda ta kalle shi, sai son haɗin fruit nata take yi hankali kwance. Abban ya fara barin gurin sannan Umma ta kora yaran zuwa study room. Ganin sun watse ya iso inda take da hanzari ya zauna gefenta tare da matse ta da cushion. Wash my hero, ni da bani da ƙoshin lafiya shine kake yi min irin wannan muguntar? Da sauri ya matsa gefe, ta dube shi sai ta saka dariya. Bugu ya kai mata a boobs ɗinta kaɗan ta ko ƙwalla masa ihu mai ƙarfi. A sukwane ya sungume ta yayi waje, sai da ya kusa shiga side ɗinsu sannan ya sauke ta yana ta haki. Shigewa ciki ta yi da gudu tana yi masa dariya. Bayan ta ya bi yana ciza lips. "Funny Zara," ya furta a hankali. Kai da kawo take ta faman yi tsakanin falo da kicin a ƙoƙarinta na ganin ta kammala girkin da take haɗawa aminin Ahmad, Bashir, wanda ya ce zai kawo musu ziyara tare da iyalansa. Duk inda ta bi idanunsa na kanta, musamman mazaunanta wanda suka yi mugun cika da faɗi na ban mamaki. Cike yake da son kasancewa da ita amma bai ga fuska ba. Tun da su Umma Amarya suka wuce riga take ƙunci, ta ƙi bashi fuska sham. Shi ma kansa ya san bai kyauta mata ba saboda daidai da sallama sai da ya raka ta zuwa yi musu, shi yasa fushinta ya ƙaru. Yana lura da take-takenta, kaɗan take jira ta yayyafe shi da ruwan tsiwonta. Dubi da yadda take aiwatar da aikin baki ture. Da gani dakon ya tanka ta take yi. Sosa sumar kansa ya yi da biron hannunsa ya saki doguwar miƙa. Lissafin da yake aiwatarwa ne ya ji ya kasa gane komai, don haka ya tattara su gefe ya kwanta rigingine idanunsa na kallon silin. Taɓa baki ta yi sanda ta iso dab da shi za ta ɗauki yankakkun vegetables da ya taya ta yankawa. Ƙafa ya saka mata ta faɗo ƙirjinsa. Matse ta yayi yana fatan samun relief a yanayin da yake ciki. "Sake ni malam, baka ganin aiki nake yi ne?" Ta faɗa cikin tsiwa. "In an ƙi fa?" Kau da fuska ta yi gefe cike da jin haushinsa. Na ce in an ƙi sakin naki fa? Tarin fitina ta hango kwance cikin idanunsa. Don haka sai ta yi ƙasa da voice ɗinta cikin marairaicewa ta ce, "Don Allah ya hero ka sake ni kada abinci na ya ƙone." Bakinta ya kai wa kiss, bata hana shi ba. Kaɗan ya tsotsa bakin. Sannan ya sake ta, ta miƙe da hanzari. "Ba ruwana da kai, ehen." Ya yunƙura zai biyo ta, ta yi hanzarin faɗawa kicin ta kullo. Ƙarfe 12 ta kammala girkinta ta jere su saman dining sannan ta shiga wanka. Tana cikin safa mai ta jiyo isowar baƙin nasu. Ko da ta fito sai ta ja ta yi turus ganin Bashir shi kaɗai ba tare da aminiyar nata ba. "Yauwa sweetheart, kada ki kula shi, da saninsa ya ƙi zuwa miki da ita, ba wani lauyewa da zai yi miki kan ki aminta da shi." Hararan wasa Bashir ya sauke masa sannan ya haɗa hannayensa.
Afuwan madam, wallahi ban san tana da biki ba, sai da na ce ta fito mu wuce. Wai ashe ƙanwar mamanta tana aurar da 'ya, dan bana gari ne yasa bata halarci programs ɗin ba ko sau ɗaya, gashi har yau ake yinin biki. Amma haƙiƙa ta zo zuwa, ta ce in gaishe ki tare da baki uzurin, da fatan za a duba uzurinmu. Murmushi ta saki, a'a babu komai, ai zumunci yana da daɗi, kuma mai sadar da shi yana da babban lada ma mara adadi. Wanda ya tauye sa kuma wannan ya fi kowa sanin hukuncinsa wurin Ubangiji. Sosa kansa Ahmad ya yi yana jifanta da wani kallo don ya san sarai magana ta tura masa, amma ta ƙi yadda su haɗa idanu. Thank you madam, you are welcome. Jagora ta yi masu zuwa dining, bayan sun kammala suka dawo falo suka soma hiran business nasu. Ganin haka sai ta shige bedroom ta kwanta ta buɗe data. Daɗi miji, ina hanyar zuwa gidanki, saura ki bari har in kiso baki tanaje ni ba, salon sai na zo ki sa ni shiga kicin da kaina. Dariya ta saki sanda ta gama karanta saƙon Hafsat. Hafsatu ho ba ta wasa da ciki. Kwanciya ta gyara tana bin littafin Marubuciya Ce na Sadiya Lawal Bala. Duk takaicin Maman Abdul ya ishe ta. Kai, lallai da haka marubutan suke da tarin sakaci da rashin bawa iyalansu kula, da kuwa aurensu ya yi ta mutuwa ko kuma fuskantar tsana daga mazajen nasu. Cike da nuna takaicinta take maganar a fili. Karatun ta ci gaba da yi sai kuma ta soma murmushi. Well done Abban Abdul, ka yi min daidai, ta furta cikin jin daɗi. Muryar Hafsat ne ya katse mata karatun. Ta yo waje cike da ɗoki suka runguma juna suna ƙyalƙyala dariya. Hannunta ta ja zuwa room. Sun shagala da hiran aminai masu ƙaunar juna na haƙiƙa. Ahmad ya shigo. Sweetheart, ɗan yanko mana fruit mana. To, ta amsa. Just a minute, bestie, I will get back to you soon, ta ce da Hafsat. Okay. A cikin kicin ta same shi har ya soma yankawa. Tana shigowa ya tura ƙofan ya jingina da shi. Sweetheart, ɗazun ni kike wa habaici ko? Haɗe rai ta yi, yo ai gaskiya na faɗa don hadisi ne ingantacce, kaga kenan ba habaici na yi maka ba. Okay, to ki yi ki ƙarasa yankawan na tafi da shi. Tana yankawan yana wani matse ta yana gogan mazaunanta. Sosai ita ma ta ji abin da yake mata, amma sau tana son hukunta shi sai ta basar ta yi kamar bata san me yake yi ba. Excuse me, ta ce da shi sanda ta kammala. Ja baya ya yi, idanunsa har sun canza kala. Hararen gefen idanu ta cilla masa, sarai ya ganta amma sai ya share ya ɗau bowl ɗin da fruit ɗin ke ciki. Jinjina kai ta yi, ya Hero akwai jaraba. Da baƙi da komai amma yana son zuwa duniyar lada. Suna dawowa sallar la'asar Bashir ya yi musu sallama zai tafi, ta miƙa masa wata leda baƙa. A kai wa ƙawata a ce ina musu Allah ya sanya alheri kuma a gaida min da yarona da kyau. Tam duk za su ji. Ita ma Hafsat gyara fuskarta ta yi ta ƙara fesawa jikinta turare ta dubi inda Zara take tsaye ɗaure da towel ta fito wanka. Au, wai da wucewa za ki yi ban sani ba? Wane ni? Ai ban isa ba na wuce ba tare da sanin Mrs. Ahmadu ba. Ko ba Ahmadu ba? Dariya suka sa a tare. Zan shiga na gaisar da su Hajja kafin in wuce. Ok, bari in raka ki to. Tam shirya mu je in har kin san mijinki ba zai buƙace ki yanzu ba. Duka Zara ta kawo mata ta gwabce tana yi mata dariya. Ki gama min iskanci Hafsatuwa. Lokaci zai zo da ni ma zan rama nan kusa. Dariya ta yi kaɗan, kuma Allah har kin tuna min ma. Mai idon ban tsoro ya manne min har ma Abba ya bashi daman turo magabatansa gida. Wani guy ne kuma haka mai idon ban tsoro? Zainul ɗinki mana. Idanu waje Zara ke dubanta, ita kuma ta wani haɗa rai. Sai abin ya ba wa Zara dariya. Cikin dariya ta ce, naki dai shegiya, ana so ana kaiwa kasuwa, to Allah ya sanya alkhairi. Amin, ta amsa a ɗaure. Kunnenta Zara ta ja da ƙarfi. Kin ganki munafuka. Dariya ta saka tana liliya kunnen. A hanyar zuwa side ɗin Hajja ne take bata labarin yadda suka haɗu da shi. Kin yi miji wanda ya san darajar mace matuƙa. Ke dai bari kawai bestie. A ɗan zaman mu na shaida hakan. Ga ƙanwarsa ba ta gajiya da zuwa gidanmu. Ina ganin har yaya Hafiz ya yi matar aure. Shi ma saboda duk in ta zo baya da sukuni ya dame mu da kai kawo kenan. Itan ma har ta harbo jirginsa don duk in ya soma ƙara kainansa sai ta ce anti bara na ga brother, wataƙila ni yake son wa magana ya kasa. Yana jin haka zai arce mu yi ta yi masa dariya. Amma Ramla ta iya shegantaka.
Wallahi salonta ya burge ni, zai ji daɗin zama da ita don ba ta da duhun kai sam. Ai zai sha soyayya har ya gode Allah don idanunka ƙyar suke. Shi ma haka da zan fito yau yake ce min wai Ramla tana son kashe shi da ransa. Ganin kallon da nake masa sai ya rankwashe ni wai na buɗe masa wasu fakal-fakal ɗin kunnuwa. Zan ji sirrinsu, to ba zai faɗan ba. Dariya suka kuma yi a daidai sanda suka iso side ɗin Hajja. Bikin Zayida ya matso, don haka gaba ɗaya gidan suka hau shiri. Ana gobe za a tafi, Ahmad ya tubure ba da Zara za a wuce ba, za ta jira shi sai ranar ɗaurin aure za su taho. Aiko Ummi ta ce bai isa ba, ƙafarta ƙafar 'yan uwanta, don haka ya ma ajiye wannan zancen. Cike da fushi ya dawo side ɗinsu, ya cin mata har ta gama fakin kayanta a gefe. Tana zaune saman stool riƙe da robar Maltina mai mugun sanyi don har ya soma yin ƙanƙara, tana kurɓa tururi na fita. Fisga robar yayi ya ajiye gefe, fuskarsa a haɗe ya ce, "Kin san Allah, idan gobe kika sake kika bi su Ummi, ranki sai yayi mugun ɓaci." Kamar za ta yi kuka take kallonsa, "Yanzu my hero, kowa zai tafi ana saura kwana 2, amma a ce ni ce kaɗai ba zan je ba? A gaskiya in ka yi min haka baka min adalci ba." Ki zage ni ne sweetheart, ba wai ki tsaya ina faɗa kina maida min ba. Ƙasa ta yi da kanta, ƙwalla na ɗiga saman rug. I'm sorry, duk yadda ka ce hakan shi za a yi. Abin alfahari na, I stand with your words. Cikin jin daɗi ya rungume ta, Allah ya yi miki albarka. Amin, ta amsa ranta ba daɗi. Ta dai amsa ta amince masa kan dole ne, amma lallai ta so tafiya cikin ayari. Washe gari ko da aka zo tafiya, Zara ta ce su yi gaba, za ta zo tare da Ahmad. Take Ummi ta kirawo nambansa, "Maza maza ka zo duk inda kake." Dama yana gida bai fita ba don ya kwana da sanin hakan za ta faru. Faɗa Ummi ta balbale shi da shi, shi dai kansa a ƙasa. Ƙwaya wuce ka fito mata da kayanta ta tafi cikin ayari ko yanzu in saɓa maka. To, ya amsa cikin sanyin jiki. Ummi, da Allah ki bari zuwa ranar ɗaurin auren sai mu zo. Baya da lafiya ne, baki ga ma bai samu zuwa asibitin ba? Magani yake sha kuma ni ke tuna masa da lokutan shan nasu. Murmushin manya Ummi ta sake. Ta jijjiga kai, Allah ya ƙara lafiya. Ta ce amma daga ji ka san ba yadda ta da zancen Zara ba, ba dai ta son jan zancen ne tunda ta ga Zaran ita ma ba ta son zuwa cikin ayarin. Wani ajiyan zuciya Ahmad ya saki a hankali yana mai zuba wa Zara albarka a cikin ransa. Tana kallo suka fice, hatta da Hajja ba a bari ba, ita kaɗai ta rage sai Modibbo da iyayenta maza tare da yayyinta. Wani kuka ne ya zo mata, ta nufi side ɗinta da hanzari ta zube saman kushin ta soma rerawa. Afuwan sweetheart, ba na son ki wahala ne, ga cikinki bai gama ƙwari ba. Ka dai ja min shan tsokanan su Zulfa'a, kuma in ciki ne Zubaida da Zinat ba shi suke ɗauke da shi ba, amma da yake mazajen su masu kawaici ne sun bar su an tafi da su. Rungume ta yayi, sweetheart, na fi su buƙatan kulawa, ke fa yanzu kike cikin garɗin nan irin na masu yaron ciki. Su kuma sun tsufa, ko da sun zauna ba za su iya yi musu komai ba. Kallon ka raina min wayo ta sakar masa tare da ƙwace jikinta. Kai ma ai layinsu za ka bi don ba abin da zan iya yi ma ehe. Janyo ta yi ta fincike da ƙarfi ta nufi room nata tana cewa, yau sai dai a kwana yin nafilfili don na ɗaura niyyar ɗoran azumin yin sunna. Har zuwa nan da kwanaki 2 sannan zan sha ruwa. Ta shige tare da kulle ƙofarta ta murzaki. Kut, da alama yarinyar nan da gaske take fa. Sai kuma ya saki murmushin nasara ya haye saman kushin ya kwanta. Alhamdulillah, mun iso lafiya sweetheart. Lumshe ido ta yi, murmushi kwance a fuskanta. Masha Allah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya amince mana isowa cikin nasara. Kiss ya manna ma lips ɗinta, ta buɗe idanu da sauri tana waige-waige. Dariya ya saki, muna cikin mota, wa kike tunanin zai gani? Oh, haka ne kuma. Na gaji my hero, bari na shiga ciki. Ok, ni ma ana kammala ɗaurin auren zan shigo. Allah ya baka iko, amin. Baki ji ba. Dakatawa ta yi da fitowar, amma ƙafafunta suna waje. Kada ki manta, by 9 na dare da Allah ki fito mu wuce masaukinmu. Shiru ta yi masa tana kallon cikin idanunsa, shi ma ita yake kallo cikin serious. Murmushi ta saki, kada ka samu damuwa, zan fito ai. Cikin jin daɗi ya kamo hannunta ya mannawa yatsunta kiss. Ba tare da ta kalle shi ba ta fice cikin takun nan nata mai cike da ƙasaita. Bayan ta ya bi da murmushi, ya kwanta a jikin kujeran mota Hannunsa saman sajensa yana shafawa cike da nishaɗi ya ce, "Sweetheart manya, komi nata daban yake da na kowa. Allah ya sauke ki lafiya matata." Amin. Da Umma Amarya ta soma cin karo, ta tafi da sauri ta rungume ta. "I really miss you, my sweet Umma." Adon mata, kun iso lafiya? Ta furta cike da kulawa. Lafiya lau Umma na, madalla, ina Ahmad ɗin? Zai shigo da zaran an gama ɗaurin auren. Ok, kin gaji, taho ki huta. To Umma na. Tana shirin janye jiki, Zahida na fitowa daga cikin falon. Harara ta soma cilla mata sannan ta ce, "Umma Amarya, yanzu wannan katuwar kika bari take lole miki jiki kamar wata baby?" To kanwa uwar haɗi, an lole ɗin. Halan jikinki ne ko? Kash, na manta, na ce ba zan kula ki ba ko da kin zo. Sakin Umma ta yi ta kamo hannun Zahida wanda ya sha lallen amare mai ban sha'awa. Afwan amarsu ta ango mai daɗin miya. Dalla ni sake ni, ba ruwana da ke ehe. La jibe ta Umma na, wai fishi take don ba a zo bikinta da wuri ba. Ikon Allah, yaran zamani ba kunya sam. Inna lillahi. Ji min sharri da rana tsaka dai. Eh fa, ba wani sharri tun daga alamu nan kin nuna. Kina ture min ɗiya daga isowarta ko ruwa baki niyyar bata ba balle wurin zama. To taho abinki, ni da kaina na wadata ki da komai da kike buƙata. Cikin zolaya Umman ke zancen yayin da Zara ke yi wa Zahida gwalo. Da gudu Zahida ta nufi side ɗin ƙawayenta cike da kunya. "Thank you, sweet mom, kin kashe min bakin wannan, saura na 'yan sa idon can kuma." Kamo kunnenta Umma ta yi, ta ɗan ja, "Ai ke da Ahmad ba ku da ta ido sam, don haka ina goyon bayan su su shace min ke da kyau." Umma na, please. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za.